Bayar musamman ga waɗanda su suke yaɗa wannan abin domin cin mutuncin Profesa Ibrahim Ahmad Makari hafizahullah. Shawarin da zan bayar shine malaman su ja musu kunne. Su ja musu kunne dan Allah. Muna ƙoƙarin duk, wallahi, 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 duk wanda kaga mutanenmu sun ƙetare iyaka a kansa, in suka ƙetare iyaka a kansa da lamba 1, to ya ƙetare iyaka a kanmu da lamba 10. Wallahi sai kaga sun ƙetare iyaka a kansa da lamba 1. Duk wanda kaga mutanenmu sun saki baki a kansa, to ya yi sakun baki da lamba 100, sai kaga an saki baki a kan shi. To mutanen waɗancan ɓangaren da su ne suke yada wannan abu, muna kira zuwa ga malamansu masu hankali da mun san su suna nan da yawa, masu mutunci, waɗanda sun yi karatu, su jawo hankalin irin waɗannan gaugau ɗin. Domin idan misali da ku saki karnuka su je su yi ta zagi da cin mutuncin malamai masu daraja. Yanzu dan Allah tambayan da zan muku shine, yanzu na san Profesa Sani Rijiyar Lemu lamba 1 ne a cikin tafiyan nan naku, kuma kuna ji da shi. Yaya za ku ji a ranku a ce an saki wani jahilin jahilo wanda ko ibtida'iya bai yi ba, ya zo yana saka hotonsa yana ce masa jahili ne? Ya za ku ji a ranku dan Allah? Kar ku zamo mana ku in an taɓa naku, naku ba za su taɓu ba. Ku na wani ne kuke da ijaza, kuke da tiketin ku taɓa a lokacin da kuka ga dama, a sanda kuka ga dama. Wannan wani irin rashin adalci ne. Adalci shine kai adalci ma kanka, kai adalci wa mutane. Abinda kake so ma kanka ka so wa mutane. Duk abinda baka so a yi maka, in baka son a zagi uwarka, kar ka zagi uwar wani mana. In ka zagi uwar wani, to ko wanda ka zagi uwansa bai rama ba, to wani dai zo ya maru uwarka a gabanka. Sabila da kama tudinu tudanu, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Ya kamata mu dawo cikin kwakwalwanmu. Faman afa wa aslaha. Akwai afuwa. Muna kira zuwa ga dai kar a ƙetare iyaka a kansu, amma dai su san cewa wannan abu yana ci mana tuwo a ƙwarya. Irin wannan cutarwa da suke yi, ba dan ba mu da hanyar ramawa ba wallahi, ba dan ba mu da shi ba wallahi, ba dan ba mu da shi ba wallahi. Mun zaɓi mu kawar da kai. Shine baitin da na jawo mana da farko, fa in ibtaza agdaitu an auratihi. Idan mutumin banza ya zo ya yi batsa a kai ne ya ci mutunci na, sai na rintsa ido na ki ganin nasa tsaraicin. Malil karimi anil baza'ati min yadin. Mutumi mai karamci idan an zage shi baya ramawa. Mutum mai karamci in an zage shi afuwa yake yi, lokacin da yake da iko ya yafe, ya kawar da kai. Saboda haka ma'asawiya ta wannan qadiya ta taɓa zuciyarmu sosai. Mun samu ma'asat matuƙa da irin wannan jara'a da wasu suka samu. Na ji Sheikh Abul Fati yana ambatan wani, shi ma har yana ce wane jahili ne. Yanzu idan Profesa Makari jahili ne, a kasan nan waye malami? Waye malami? Ba ina maganan afwan an shiyukhina, banda shehunanmu, ku gane, kun gane ko? Afwan an shiyukhina tahaddi. Yawwa, yawwa, waye malami a cikin su? Waye malami? Babu gaba ɗaya a ƙasa, a duniya ma duka babu gaba ɗaya. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yafe mana. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya haɗa kan al'umman musulmi. Muna roƙon Allah, Allah ya nuna mana wai abin da zai baka, babu abin da yake da bakin ciki kaman ka yi magana akan wata maslaha mushtaraka ta al'umma, amma al'umma sai su far maka akan kukan da kake yi a kansu. Yana magana ne fa akan halin da kowa yake ciki, amma sai aka mayar da ita zari'atan zuwa ga cin mutuncinsa da zaginsa da keta shi da subhanallah. To duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jefi bari'i da shi ko, wa man yaksib khati'atan aw isman summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Duk wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana wa mutum bari'i, to shi dai ɗibi wannan laifin ranar alkiyama, kuma babu ruwan Allah. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah Ubangiji ya saka wa magabatanmu da alkhairi. Na cika surutu da ke nace zan yi ta'aliki ne ma a Sheikh Maulana Sheikh Muhammadu Nasir, Nasiru Sunnatul Muhammadiyya. To alhamdulillah zan tsaya a nan.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم. السلام عليكم.